Abinci, a hana ɗan adam abinci. Idan ka hana ɗan adam abinci, ka kai shi ƙarshe, ya riga ya ƙure. To daga abinci sai me? Ai sai mutuwa. Ka hana shi magani, abinda an wuce a ƙasashen duniya, ba magana abinci ake ba, kowa na da abinci. Akwai inda za ka je a ƙasashe, musamman ƙasashen musulmi, kana buƙatar sadaka abinci, yadda za ka ATM haka za a baka kati, yara na biyar ne, da ka je ka danna zai turo maka abinci, ka ɗauka ka je gida, saboda kada ɗan adam ya zauna da yunwa. Abinci a katinka yana nuna 'ya'yanka biyar, sai a turo maka package na yara biyar. Idan 'ya'yanka uku, sai a turo maka package na matarka da 'ya'yanka uku. Amma abinci, jama'a, abinci ya gagari ɗan adam. Kana ganin ɗan uwanka cikin yunwa, ka je ka ga tsaranka a ƙauye, yadda ka san babanka kamar ya haife ka, duk ya lalace, ya yi wani iri, ya gigice. Ka je ƙauye ka ga abokinka, ai kai kana Abuja da sauranka, amma ka je ƙauye ka ga abokinka sai ka ɗauka babanka ne. Ya duka, ya rame, ya lalace, ya shiga wahala.